Kun ji guda tamkar ɗari, tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne, labarin ƙwarai in mun yake waye duniya.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku shi a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Shiri ne dai wanda muke dubawa tare da zaƙulo matsaloli da mafita, musamman akan al'amuran da suka shafi rayuwar ɗan adam ɓangaren lafiyarsa. Haka zalika wato wannan shiri yakan wato ɗauko maudu'i ko batu wanda ya shafi al'umma, musamman rayuwarsu da lafiyarsu kai tsaye, kuma a mahanga ta lafiya, lafiyar ma mahanga ta addinin Musulunci. A makon da ya gabata mun tattauna akan ƙalubale da kuma nasarori da aka samu a ɓangaren lafiya a shekarar da ta gabata ta 2024, wanda a wannan rana kuma kai tsaye shirin zai duba irin tasiri da kuma wato amfani na yanayi ga lafiyar jikin ɗan adam. Akan ce sanyi ya zo, waɗansu ƙila su yi ta kuka akan sanyi ya zo. Za mu ji shin yana da wato tasiri ko amfani ga jiki ko lafiya ko rayuwar ɗan adam. Kai tsaye muke tare da Dr. Yakubu Maigida Kachako, shugaban cibiyar nazari da bincike tare da bayar da magunguna ta Kachako Islamic Medicine, wanda ba ɓoyayye ba ne, kuma muke tare da shi a daidai wannan lokaci, kuma mun saba kasancewa tare da shi kowane mako. Dakta, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, barka ka dai, Malam Abubakar.
To Dakta, a kowane lokaci akwai yanayi kala-kala, kamar yadda wato kake magana akan cewar akwai sanyi mai bushi, sanyi mai laima, akwai zafi da sauransu. To kuma a yanayi ma, kamar yadda kake bayar da misalai, akwai yanayi na sanyi, akwai yanayi na damuna, akwai yanayi na zafi. Yanzu muna cikin yanayin sanyi. Shin yanayin sanyi yana da tasiri ko amfani ga lafiyar ɗan adam?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al'ummar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka yadda aka saba kawo shi a daidai wannan lokaci, wanda yake wannan ma za mu iya ce masa wato lafiyar iyali a Musulunci, wanda ya zama shakundum wajen kawo batutuwa da suka shafi rayuwar jama'a da lafiyarsu da kuma rigakafi da kuma inda ma ake gano matsaloli da kuma abubuwan da muke tare da su yau da kullum. Waɗansu mun san matsala ce, wasu kuma ba ma san matsalar ba ce kuma muke tare da ita, da kuma hanyoyin da ya kamata a ba mutane shawara yadda ya kamata su gyara kansu don a samu lafiya. Wanda ita lafiya ba abin da ya fi ta muhimmanci a rayuwa. Duk wanda bai da lafiya, duk lafiya ke ƙoƙari ya samu. A shi sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da baffansa Abbas, ya ce ka roƙi Allah ya baka lafiya a rayuwarka ta duniya da lahira. Kaga kenan ana buƙatar lafiya a duniya, ana kuma buƙatar lafiya a lahira. To yau batun da aka ɗauka aka zaɓa za a tattauna a kansa shine batun sanyi.
Haka.
Yanzu muna lokacin sanyi. Kuma a cikin karatukanmu na baya, kamar yadda kuka ji ya yi tsokaci cewa mun yi magana akan jikin ɗan adam an gina shi kan ɗabi'a guda uku ko guda huɗu kai. Guda huɗu ko kuma ɗabi'a biyu ta zama huɗu.
Na'am.
Akwai zafi, akwai sanyi. To shi kuma kowane ɗaya a cikinsu an masa aure da abubuwa guda ɗayan abu biyu. Ko dai an masa aure da lema, ko kuma an masa aure da bushi. Saboda za a iya cewa akwai zafi mai lema, ko kuma a ce zafi mai bushi. Ko kuma a ce sanyi mai lema ko kuma sanyi mai bushi.
Na'am.
To waɗannan su ne ɗabi'u da jiki ke da su. To yadda jiki ke da wannan ɗabi'ar, to haka yanayin gari ke da wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Saboda haka idan mun ɗauki zamani shi da zamuna, wato da ake cewa seasonal changes ko?
Wato yanayi.
Canjin yanayi. Kamar yadda muka sani akwai damuna, akwai rani. Su kuma waɗannan su ne manyan abubuwa guda biyu. To wannan guda biyun kuma an musu aure da abu biyu, an musu aure da wato akwai bazara, akwai hunturu. Kaga kenan akwai kaka, kaga akwai damuna, akwai kaka.
Ka gani? Sannan a cikin kakar aka ce shi da aka raba ta biyu, aka ce akwai bazara, akwai hunturu. Sannan lokacin da ya fi kowane lokaci tsawo shi ne lokacin damuna.
Na'am.
Ko kuma lokacin kaka. Damuna takan zo amma ba ta da tsawo kamar na kaka. Shi yanzu kaka idan aka ce damuna ta kau, za a ga zafi zai shigo.
Na'am.
Idan zafin ya shigo, duk a cikin lokacin kaka muke. Wannan kakar tana nan, tana nan, tana nan har sanyi ya shigo. Kaka tana nan bata tafi ba har a ce kuma zafi ya sake dawowa. Daga nan kuma sai ka ji an fara batun zafi ya fara, sai kuma damuna sai ta sake abin nan. An shigo hunturu, sai a shiga bazara, ka gani? Sai kuma a sake shiga damuna.
Na'am.
To haka shekara take zagayawa. To waɗannan lokutan kowane lokaci idan ya shigo, jikin ɗan adam kafin ya karɓi wannan yanayin to sai ya ɗan ji a jikinsa.
Na'am.
Ma'ana yanzu misali mun fito daga cikin zafi. Lokacin zafi mun zauna a nan gun mun gaya mutane cewar ga abincin da ya kamata su riƙa ci. Muka ce a sha gasar koko, a rage cin abu mai zafi, kamar a ce abu mai yaji ko abu mai zaƙi ko abu mai maiƙo.
Na'am.
Wannan duka abinci ne ba na lokacin sanyi ba.
Na'am.
Abinci Lokaci ne na zafi.
Ba na zafi.
Lokacin da gari yake tsananin zafi, to waɗannan su ake so ya zama an abin an guda. Amma yayin da gari ya zama ɗumamar yanayin ta canza, an shigo kuma sanyi, to kaga jiki na buƙatar me? Yana buƙatar ɗumi.
Haka.
Don haka a wannan lokacin ana buƙatar a canza yanayin tsarin cin abinci daga abincin da aka ci na lokacin zafi a dawo kan abincin da ya shafi lokacin sanyi. To kafin jikin ya karɓi sanyin shi ma sai an ɗanɗana kuɗa, sai jikin ya gamu da canje-canjen abubuwa na rayuwa. To yadda canjin yake, ma'ana yadda kaga jikin ɗan adam yadda yake da canje-canje, haka yanayi yake da canje, haka kuma maganin da zaka yi shi ma haka yake canje-canje.
Shi ma.
Shi ma akwai sanyi, akwai zafi, akwai bushi, akwai lema. To haka kuma idan ka ɗauki jikin ɗan adam ɗin ma, kowace gaɓa tana da tata ɗabi'a ɗin. Shi sa Ibn Qayyim al-Jawziyya da ya tashi magana sai yake magana, da ya tashi zai maganar sanyi, ya yi babi guda a cikin littafinsa, duk da cewa dai ya ba cikin babi ɗaya ko mujalladi ɗaya ya yi wannan maganar ba. In ka ɗauki mujalladin farko na Ƙanun, za ka ga ya yi magana akan shi kansa canjin lokacin sanyi ɗin, sanyin hunturu ɗin, inda ya zo, da kuma ɗabi'u amzija, wato mizaj na waɗannan lokacin, shine ɗabi'a da ta shafi wannan lokutan da Ibn Qayyim ya magana akan ta.
Na'am.
In ka shiga na biyu haka ma shi ma mujalladi na biyu ya magana kan ɗabi'a da makamantan wannan. To kaga haka ya fito ya gina abubuwa, ya kalli abun. To a wannan darasin da abin da muke so idan mun samu lokaci sai mu kalli menene su abin da masu gargajiyan nan suka faɗa, su ne su Ibn Sina.
Na'am.
Da ya su ma, amma har yau gashi su 'yan gargajiyan ne sama da shekara 1000 da wani abu, amma har yanzu nan duniya tana kallon aikin da suka yi wa harkar lafiya.
Na'am.
Kuma har ta kai ga yanzu wato kimiyyar zamani ana ɗora ta akan fahimtar shi Ibn Sina wanda ya rubuta Alƙanun.
Na'am.
Kuma har yanzu nan Turawa ma a cikin su suke ɗiba aikace suke ce masa da rules of medicine.
Na'am.
Shi za ka ji sun canza mai suna, suna cewa Abasina. Eh, Abasina. To kaga haka suka yi. To waɗannan duk manyan manyan malamai ne ake ce musu Ibn Sina, suka canza suke ce masa Absina.
Na'am.
Kamar irin su Abu Qarrat, shi suke ce masa Hippocrates.
Na'am.
Hippocrates ko Hippocrates, haka suke gaya mishi. Kaga waɗannan za ga duk manyan malamai irin su Arrazi duka sun canza musu suna. So da duk da cewa dai sun yi iyaka ƙoƙarinsu wanda suka yi rubuce-rubuce dangane da yadda ya kamata wato ainihin in mun tsinci kanmu a cikin yanayin canjin sanyi, to me za mu yi?
Na'am.
Waɗannan su ne abubuwan da nake ganin ya kamata mu zauna mu duba su, sai mu ga yaya wane hali jiki yake ciki.
Na'am.
Kuma shi Ibn Qayyim me ya ce dangane da mas'ala da ta shafi sanyi?
Shin yana ma da tasiri ko amfani a jikin ɗan adam?
Yana da tasiri ma ga jiki A jikin ɗan adam? Sannan wane cutuka aka fi samu A lokacin sanyi?
A lokacin sanyin?
Menene mizaj? A gani kamar halin yanayin lokacin sanyin.
Na'am.
Menene ɗabi'a?
Shi ma yana da ɗabi'a tasa.
Yana ɗabi'a tasa ta lokacin sanyi. Dan a ce ɗabi'a yana da sanyi da bushi misali.
Yanzu muna cikin sanyi mai bushi. Sanyi ne da bushewa. Ga sanyin ana yi majiga.
Amma ba laima.
Amma kuma ba tare da laima ba. Kuma amma ana kaɗa iska saboda ita iska kuma busowa take. Saboda haka to shi aka kira aka sa masa sanyi ne mai bushi.
Mai bushi.
To haka to sai kaga kenan tunda jikin ɗan adam ya gamu da wata ɗabi'a sabuwa ta zo.
Kafin ya karɓe ta.
Kafin ya karɓe ta haka sai ya ɗan ji jiki. To tunda in ya zo an karɓa, to me jiki kuma yake buƙata yanzu kenan? Kaga yana buƙatar me? Wato zafi da lema. Domin sanyi ne mai bushi. To jiki kuma zai buƙaci me? Zai buƙaci zafi da lema.
Zafi mai lema.
Don haka abincin da za a ci sai ya zama mai zafi da lema. Ka gani? Abin sha ya zama zafi da lema. To a haka za a gina, shi ne jiki zai samu balancing, sai ya zama an yi balance ko an yi daidaito cikin abubuwan da mutum yake ci da abubuwan da mutum yake aikatawa da matsalolin da haka na sha'anin tafi da rayuwa. Sannan kuma sai a duba a ga cutukan da ko kuma wani tasiri sanyi yake ma jiki. Yawwa, Yake haifarwa.
Irin amfaninsa.
Misali kamar a ce kaga akwai takurewar wato ƙofofin fata. Idan sanyi ya zo, sanyin zai sa a ga ƙofofi na fata suna ɗan takurewa, suna rufewa.
Su rufe kenan.
Kaga sai ga misali idan ana kaɗa sanyi sai ga fatar jiki har tauyewa take. Ko?
To yanzu wannan amfani ne ga jikin ɗan adam?
Illa ce. Ba za a kira shi amfani ba.
To za mu fara kallon amfanin kafin mu kalli illar.
To shi ai amfanin sanyi ga jiki misali zai ba da daidaito ga mutanen da suke da wato kaga kamar mutanen da suke da ɗabi'ar akasin wannan. To su kaga ba zai cutar da su ba misali. Amma duk wanda yake da ɗabi'ar majina, ka gane ko? Duk wanda yake da ɗabi'ar majina to zai sha wahala a yanzu. Wanda majina ta rinjaye a cikin jikin shi. Ga mutanen da suke da matsala, suke da rinjayen jini misali. Ma'ana a ce jini ne yake da rinjaye a jikinsu, to su wannan lokacin ya fi musu amfani. Saboda ai kaga su zafi ne mai lema.
Mai lema.
Ka gani? Jikinsu zafi ne da lema. Don haka in dai ba sun yi over wajen cin abu wajen cimaka, sun ci abin da zai ƙara musu shi, su jikin wani ɗabi'a ta dace da yanayin jikinsu.
Abin da jikinsu yake buƙata.
Jikinsu yake buƙata kenan. Saboda kuma su jikinsu haka yake. Da haka su waɗannan sanyin zai musu amfani a yanzu. Domin me? Saboda haka ba za su ga suna yawan zazzaɓi ba a wannan lokacin. Ba za ka ga suna fama da yanzu kamar misali ka ga su masu rinjayen majina za su samu kansu a wajen ko ya iska ta taso sai ta zama ta yi tasiri a jikinsu, ta sa musu riƙewar numfashi, ta sa su yoyon hanci, ta sa su kasala, ta sa abubuwa da yawa. To amma su kamar wanda suke da rinjayen jini, to kaga to su kuma waɗannan ba za su samu wannan ba, za ka ga sun samu ƙarfin jiki, sun samu ko da haka ma su mutanen kansu ai ka san akwai wanda suke da rinjayen waɗannan abubuwa. Akwai waɗansu gaba ɗayansu rinjayen jini ne su. Akwai masu kuma gaba ɗaya rinjayen majina gare su. Akwai wanda su kuma rinjayen ruwan matsarmama ne, ko a ce ruwan
Kowanne jikin ɗan adam akwai abin da ya rinjaya a ciki.
Akwai abin da ya rinjaya a ciki. To kuma ya danganta ga yanda aka haife su ko ga yanda Allah ya musu ɗabi'arsu. Su ma haka suke rayuwa. Wannan shine kamar za ka iya cewa ilimin psychology amma na masu Islamic, ɓangaren lafiya amma na Islamic medicine.
Na ɓangaren lafiya.
Wanda za ka ga tun daga lokacin da mutum ma aka kalle shi ma in ka gane ɗabi'arsa to ka san irin cutukan da zai iya ɗauka. Ka gani? Yanzu misali zan maka tambaya da kanka.
Na'am, to.
Idan an gwada ma jininka a asibiti. Me aka gwada wani group ne?
Irin naka ne.
Ni nawa group O ne.
Shi ne na ce irin naka ne.
To kaga yawanci kaga in ka kula mu, kaga dukan mu ba ramammu ba ne, ba mu da rama a cikin jikin mu, sannan kuma ba mu kai ƙibar mu bata kai ta kai ta kawo ba, sannan mu ba gajeru ba ne, sannan kuma tsawon mu bai kai ya wuce gona da iri ba. Kaga to ɗabi'ar mu za ta zama tana da bambanci da sauran waɗanda ba irin mu ba. Za ka ga yanzu misali idan misali yanzu irina da mai ɗabi'a irin tawa, za ka ga muna da yawan jin bacci. Idan kuma muka samu sake ko ya ɗan iska mai ɗan daɗi ta kaɗa mu, sai ka ga gyangyaɗi ya zo mana. Sannan idan za ka yi tafiya yanzu, za ka yi tafiya za ka iya samun jin bacci, Inda za ku zauna kai bacci minti 10, sai ka ci kilomita 100 da wani abu ba ka sake wani bacci ba. Sannan
Wato bacci kaɗan yana iya wadatar da jiki.
Yana da wadatar jikin masu wannan ɗabi'a irin tamu. Sannan kuma za ka ga ire-iren mu ba mu cika yin zazzaɓi ba. Sai ka daɗe baka ji an ce wane ya yi zazzaɓi in ba an samu akasi na cimaka ko an samu akasi na wani abin ya shigo ya bujuro ya canza ɗabi'ar jikin ba.
Na'am.
Sai ka daɗe baka yi zazzaɓi ba. Saboda me? Saboda kai zafi da lema ne. Ka gani? Zafi da lema ne kai. Masu irin wannan haka masu sanyi da lema, masu majina su ne masu sanyi da lema. Su ba su cika yawan zazzaɓi ba.
Na'am.
Ka gani? Sanyi da lema. Yawa mu sanyi da lema wanda ba ma yawan zazzaɓi misali. Wanda suke sanyi da lema su.
Na'am.
Ba su cika yawan zazzaɓi ba su. To haka kaga, to haka ɗabi'ar take. Za ka ga irin wannan waɗansu kuma za ka ga su haka Allah ya yi su kuma suna yawan zazzaɓi, masu zafi da, ka gani, zafi da bushi. Za ka ga suna yawan zazzaɓi. Wasu ɗabi'ar su a yanzu kaga za ka ga abun nan tana, za ka ga halayyar su da ɗabi'un su saboda za ka ga yanzu musu misali duk mai ɗabi'a irin tamu za ka ga yana da hali kyakkyawa na mu'amala da mutane. Ba mu da korototo. Ba za ka zo kai mana abu mai tada jijiyar wuya mu ce kai ba wanda ya kaza, ba wanda ya isa ai kaza. To ire-iren waɗannan ana samu. Da haka irin wannan ilimin yana da muhimmanci a gurin al'umma na musamman wanda idan kana da mata za ka gane kowacce, ka gane ɗabi'arta, ka gane yadda za ka iya tunkararta.
Eh, wato ɓangare ne na musamman shi ma.
In ta zo ta yi maka wani abu, ba cewa za ka ce wance ta fiye kaza ba, a'a, sai ka karanta ɗabi'arta ya take don me, saboda ka san ya za ka yi mu'amalance ta.
Na'am.
To haka ake son mutum ya zama a kowane yanayi idan ya zo. Haka idan masu irin wannan ɗabi'a sun zo, ka san ya za ka abun ɗinsu.
Na'am.
Da haka za ka ga.
To kafin mu tsallaka, bari mu ƙara sanar da masu kallo cewar kai tsaye muke tare da ku a yanzu haka, kuma za ku iya kira domin yin tambaya akan ɗabi'a ko yanayi na lafiyar jikinku. A lambar da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye su ne kamar haka lambobin: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Za ku iya tambayoyi akan al'amuran da suka shafi yanayi ko ɗabi'a ta jikinku da kuma lafiyar da wato lafiyar ku. Shirin da muke tattaunawa kai tsaye da Dr. Yakubu Maigida Kachako, muna tattaunawa akan ɗabi'a ko yanayi na sanyi da kuma tasirinsa ga jikin ɗan adam da kuma ƙila waɗansu cutuka da suke bayyana ko suka fi tashi musamman a lokaci na sanyi. Na'am, muna jin ka Dakta.
Daga cikin cututtukan da aka fi samu na canjin yanayin nan akwai kasala.
Akwai kasala.
Lokacin sanyi za ka ga ana samun kasala mai yawa a lokacin sanyi, musamman ma ka ga mutum bacci bai isan mutane. Ka kwanta ka yi bacci saboda dare yana ƙara tsawo lokacin sanyi.
Eh, amma kuma duk da haka baccin baya isa.
Lokacin dare yana ƙara, bacci baya isa.
Ko da tsawon da dare yake ƙarawa.
Eh, ba zai isa ba. Ai mutum yana da asuba ma sai ka soke ya kwanta yayi bacci. To shi yasa abun nan sannan akan samu matsala ta cutar damuwa ta fi tashi a wannan cutukan damuwa sun fi tashi a wannan lokaci.
Eh.
Saboda ai ka ga tunanin ɗan adam yana iya canzawa a wannan lokacin. Kuma za ka ga aljanu sun fi tasiri a wannan lokacin, sun fi damun mutane.
Eh.
Cutar ƙwaƙwalwa ta fi tasiri a wannan lokacin saboda ita ƙwaƙwalwa mahallin sanyi ce, sanyi ce da ita. Za ka ga to kuma ga sanyin gari, ka ga zai mata yawa.
Na'am, to kuma ga sanyin gari ya tasammu.
Haka shi kuma aljanu ka ga su ma zafi gare su, yawanci zafi ne su da bushi ko zafi da lema. To idan sanyin ya yi musu yawa su ma sai su huce akan ɗan adam. To
Sai su dawo su tattare gaba ɗaya. Na'am.
to ana samun ciwo na gaɓoɓi saboda tasirin majina a cikin jiki.
Na'am.
Sai a samu ciwon gaɓoɓi sakamakon tasiri na majina.
Na'am.
Daga mutane suna fama da zafi, sanyi da lema. Haka in sanyi da lema suka yi yawa, to za ka ga majina kuma takan samu tana ƙaruwa.
Na'am.
Akan samu cututtuka da suka shafi cututtukan fata, ka gani, akan samu cututtukan da suka shafi wato cututtukan majina da suke faruwa.
Eh.
Kaga ana samun mura, ana samun tari, kaga ana samun yawan majina a ƙirji na jikin ɗan adam.
Na'am.
Ana samun rheumatism, me ake kira rheumatism ne?
Wanne kenan?
Rheumatism kamar ciwon gaɓoɓi ko? To ana samun ciwon gaɓoɓi da yawa a ciki.
Na'am.
Sannan ana samun cutukan da suka shafi ciki, cikin ɗan adam a wannan lokacin na sanyi. Domin akwai matsalolin narkewar abinci a wannan yanayin da ake ciki.
Baya saurin narkewa.
Eh, baya ana samun indigestion,
Na'am.
matsalar rashin narkewar abinci ana samun wannan. Sannan akan samu matsala ta taruwar datti ko taruwar ruwa a cikin ciki, wanda za ka ga mafi yawa a yanzu ne za ka ga an fi samun, za ka ga likitoci sun sa allura sun buɗe cikin mutum sun zuƙo ruwa.
Eh.
A ce ai ruwa ne yake taruwa, wani ma sai a ce a sai mai tiyata ko makamantan Saboda me?
Na'am, eh.
Saboda ai babu abin da aka saba. Da yawa waɗansu sukan lokacin zafi ka ga sukan yi gumi, wasu abubuwan sukan fita cikin gumi.
Cikin gumi, musamman ko wasu cutuka haka.
Yawwa, kamar wasu abubuwa na shara, na abubuwan da jikin ya sharo, sai ka ga an fitar da su cikin gumi. To yanzu mutane ba gumin suke ba.
Eh.
Ka ga dole a samu wannan matsalolin.
Na'am.
Sannan ana samun dole sai mutum ya kula da yanayin zafi na jikinsa da yanayin sanyin jikinsa don ya zama ya samu ya daidaita su.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma dole sai an yi tunanin abin da za a ci a yanzu.
Eh, ba komai za a ci ba.
Dole sai ka yi tunanin me za ka ci wanda zai dace da ɗabi'ar jiki, wanda zai ba jikin abin da yake buƙata.
Na'am.
Shi ya sa shi Ibn Qayyim a cikin Ƙanun ya kawo abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a lura da su a lokacin da sanyi yake nan, musamman lokacin sanyi.
Na'am.
Domin ɗabi'a tana canzawa, don haka za ka ga mafiya yawa za ka ga ana son mutum ya yi amfani da kamar shayin citta.
Ka ga akwai wani a nan ma ka ga.
Shayi
Ni ma zan yi ƙoƙari in ɗan taɓa.
har Har ka tuna min ma ko wallahi. Wannan shi ne shayi na citta.
Na'am. Na'am.
Wanda ka sa cittarka ma an haɗa shi da ƙirfat babu laifi.
Na'am. Eh.
Za a yi amfani da wannan shayi na citta don me? Saboda ita citta zafi ce, sai ta bawa jikin ɗumamar yanayi.
Na'am.
Sannan wanda yake fama da irin yawan kasala da aka faɗa, za a iya dafa masa wannan cittar a matsayin shayi, sai ya sa zuma cokali 2, yana sa su shikenan zai ga jikinsa kamar ma bai taɓa jin kasala ko gajiya ba.
Eh. Eh.
Wannan yana daga cikin abin da ake so mutum ya kula da shi saboda wannan sauye-sauyen yanayin da ake samu.
Na'am. Na'am.
Sannan na'am.
Bari mu ƙara sanar da masu kallo cewar kai tsaye muke tare da su a daidai wannan lokaci, kuma za ku iya aiko da tambayoyinku ko kira kai tsaye. Lambobin da za ku iya aiko da tambayoyinku su ne 08096399266 da 080, wato 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kira domin aiko da saƙonninku, kuma za ku iya aikowa ta gurbin ajiye ra'ayi, wato comment section kenan, a shafukanmu na YouTube da Facebook da muke kasancewa da Dakta a wannan lokaci. Za ku iya bayyana yanayin da kuke ciki domin yin tambaya musamman akan lamarin da ya shafi lafiyar ku, tare da ƙoƙarin ba ku wato shawarwari ko kuma mafita musamman akan abin da ya shafi wato lafiyar taku. Akwai saƙonni na Shu'aibu Ango Daho da Abdullahi Sawasa, muna nan tafe za mu karanta ba da jimawa ba. Na'am Dakta.
Yawwa, yana daga cikin abin da ake so mutum ya zama ya an kula da su kenan kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
A yi shayi na citta ana sha.
Eh.
Sannan kuma yana da kyau a yi amfani da abubuwan da suke kamar abu mai zafi. Eh, kamar ana so a dinga amfani da ruwa mai ɗan ɗumi ko shayi mai ɗan ɗumi ko kunu mai ɗan ɗumi wanda aka haɗa aka yi da citta da makamantan wannan.
Na'am.
Sannan kuma yana da Yawwa, farfesu daman da hali ai shi aka fi so ma.
Ko farfesu ma haka in an samu. A irin wannan yanayin.
Eh, a wannan yanayin musamman farfesu na naman saniya.
Na'am.
Eh, a sa mai tafarnuwa amma.
Eh, to amma kuma waɗanda ake cewa masu kamar ko ciwon ƙafa yake tayarwa ko kuma
Masu gout. To ai daman su wannan kaga larura ce ai.
Na'am.
Eh, kusan kaga shi ai nama an ce a ci nama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi darajar abinci nama ne.
Na'am.
Kuma amma shi ma sai da ya ce baya ci da yawa.
Eh.
Ma'ana baya a ce kullum kullum ka ci nama, a'a. Ba wanda ya ce maka kullum sai ka ci nama.
Ba dai a ci.
Har ma ana cewa masana ma marubuta suna cewa idan mutum ya kwan 40 a jere yana cin nama sai ya gamu da matsaloli.
In ya ci jera kwana 40.
Kwana 40 kullum sai ka ci nama, za ka yi kamuwa da matsala.
Na'am.
Ba a so ka jera shi kullum a ce sai ka ci nama. Amma kana iya ce ka ci kaɗan, bakin gwargwado kaɗan, ka samu wani lokaci kuma ka sake ci, babu laifi dan ka yi wannan.
Na'am.
Yawwa, amma ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi baya cin, baya sa ya kullum ya ci. Ba kullum ake cin nama ba. Amma in aka samu nama sai a ci.
Na'am.
Mu yanzu ka ga za mu tafi, da Allah ya sa sanda muke da damar zuwa Saudiya. Da can kenan.
Dakta.
Muka tafi Saudiya sai mu buga waya gurin mutane mu ce ga mu nan mun taho da ƙara'i. Saboda haka a gyara mana kaji, a gyara mana su. Yana da kyau a ci, inda hali za a iya cin nama.
Na'am.
Don nama zafi ne. Yawwa, kuma balle aka yi farfesu, An sa kanumfari, an sa citta, an sa kayan ƙanshi a cikin farfesun.
Kuma balle in aka yi farfesu ga ɗumi kuma ƙila ga ɗan yaji yaji.
Kaga ai an haɗa zafi gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da ake. Sannan kuma kai ko abinci ka ci mai da yaji, ai zai baka zafi a jikinka.
Na'am.
Don shi yajin zafi ne.
Na'am.
Yajin zafi ne. Saboda haka za ka iya cin abincin ka mai da yaji shi ma yanzu. Kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma za ka iya amfani da zuma. Zuma ita ma zafi ce.
Na'am.
Kai duk abu mai zaƙi yanzu zafi ne. Kai duk abin da yake ‘ya'yan itatuwan da yake da zaƙi yanzu lokacin su ne.
Na'am.
Kamar gwanda mai zaƙi, za ka iya shan lemon na zaƙi, za ka iya shan abinka lemon zaƙi.
Duk wani abu dangin zaƙi yana da kyau a dinga amfani da shi.
Dangin zaƙi sosai za ka iya amfani da shi yanzu saboda don ya ba wa jikinka ɗumamar yanayi.
Na'am.
Don saboda gudun kamuwa da matsaloli ko kuma don magance matsaloli.
Na'am.
Idan da matsala sai a magance ta.
Na'am.
Sannan kuma yana da kyau ana so a magance damuwa daga cikin jikin. Ana iya samun gero sai a riƙa yin da citta da kanumfari da sai a riƙa amfani da su wajen dama kunu ana sha. Wannan shi ne.
Wato kunun yana maganin damuwa kenan.
Kunu yana maganin damuwa. Ai ko shi kaɗai zai yaye damuwa. To ai gero ba da gero aka yi kunun gero amma ake magana.
Na'am, eh, na'am.
Ai shi kunun gero Allah ya ba shi wani irin
A ce kunun ko tsamiya kenan ko?
Kunun tsamiya. Allah ya ba shi tasiri na musamman.
Na'am.
Shi gero yana ɗauke da sinadarai guda 23 a cikinsa wanda suke yayewa damuwa ta ɗan adam. Don haka yayin da aka dama kunu aka sha, yana saukar da damuwa.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa ai mutanen da idan aka ce an yi wata babbar mutuwa a gida, in ka ga abin da suke yi, abin da suke yi shi ne.
Eh, ko shi yasa ake ta yin irin su gumba.
Eh, da farko ai ka ga faro-faro ake yi.
Na'am.
A ɓarza geron, idan aka ɓarza shi, shikenan sai kuma a jiƙa shi, sai a ba baƙo ko a ba wa wanda suka zo suna kuka a wurin mamacin, sai a ba su su sha.
Na'am.
Suna sha sai ga abin nasu ya ragu, sai ga damuwar ta ragu. Haka kuma babban baƙo aka yi ya zo da damuwarsa, ana zuwa daman faro-faro za a fara kawo masa.
Ka san mun taɓa haka.
Yawwa.
Na je Zamfara. Duk inda na je a ban farau-farau.
Sai ga to shi
Duk inda na je a ɗauko a bani farau-farau. Sai na ce ku ba kwa shan ruwa ne?
To ku ba ku da wani abu ne sai wannan? Eh. To su abin da wannan ai kaman wato al'ada ce ta da mai muhimmanci. Ai ba a san damuwar ta zo da kai ba.
Wato karamci ne.
Karamci ne.
Shi abin da suka ce karamci ne.
Idan aka baka wannan, aka baka wannan, ai an ma komai saboda me kana sha za ka ji ka wata gyatsa.
Na'am.
Sai ka ga duk damuwarka ta sauka. Da ka sha wannan ruwan. Shi yasa ka ga idan aka kwan uku ake yin gumba mamaci da can kenan. Ita gumba ba ta da alaƙa da mamaci. Ba ruwanta, ba wai dan mamaci ake yi. Asali dai, asali ba dan mamaci ake yin gumba ba.
Na'am. Ake gumba ba.
Ana yin gumba ne dan rayayyu wanda suke da baƙin cikin rasuwar wannan mamacin. To shi ne ake yin gumba don su samu su ɗan dama da ruwa ko su ci haka ta yaye musu damuwa daga cikin jikinsu.
Na'am.
To shi sa ake yin wannan. Idan an kwana 7 kuma, sai kuma a yi waina. Ita ma da gero ake yi. Duk dai ana yi ne don a tura damuwar ta nisa. In kwan 40 ma a sake yin wani waina. To duk wannan da ake ba wai don mamaci ake ba, ba da alaƙa da mamaci a lokacin.
Dan rayayyu dai kawai a rage damuwar da take tattare da su.
Dan rayayyu ake don a rage damuwar da suke Sannan ka kula da wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Za mu samu lokaci mu magana kan gero.
Idan aka tura mutane a zamanin da aka tura mutane suka tafi gona, suna yin aiki, suna aiki, sai su wuni, sai bayan azahar sai a ce a je a kai musu abinci. Abin da aka kai musu kunu ne, kunun tsamiya. Kunun tsamiya shi za a je a kai musu. Wannan kunun tsamiyan zai taimaka musu wajen saukar da damuwa da saukar da gajiya, kuma suna shan wannan kunun tsamiyar daga sun ɗan huta za ka ga sun koma aiki kuma sai bayan magariba. Za ka ga sai jikin magariba ake tashi. To wannan abin, wannan kunun yana yaye musu damuwa ba kaɗan ba, shi yasa yake da amfani a wannan yanayi.
Na'am.
Amma a sa yanzu tunda shi misali za a iya sa mai citta. Ka ga yanzu misali ba lokacin shan fura ba ne yanzu. Yanzu misali ai ka ga ita fura laima ce gaba ɗaya cikinta, abincin ƙwaƙwalwa ce. To ba lokacin da ya kamata a ce ka
Na'am. Wato dama kuma in ka kula za ka ga mutane ma sun fi ta ma fi farin jini lokacin zafi.
sai dai lokacin zafi, yawwa, don ta saukar.
Tun daga zafi nan tun da laima ce kuma sai a haɗa.
Eh, kuma bari in gaya maka wani sirri, in kana so ka gwada ka gani.
Na'am.
Duk wani sanda za ka yi azumi, insha Allah yi faro-faro ka sha. In ka ci abinci ko baka ci abinci ba, ka zuba wa kunun ka ruwa, kaɗa shi ka sha, in za ka ka gani da wanda ya ci abinci ya maƙare cikinsa da kai da ka sha wannan ruwan faro-faro ɗin, waye zai sha wahala yanzu? Ba za ka sha wahala yanzu saboda ba za ka rasa wannan ruwan da ka sha zai tasiri a cikin jikinka, ba za ka ji ƙishirwa ta dame ka ba har za ka buɗe baki.
Na'am.
Yana daga cikin abin da ake iya gane cewa wato kunu yana yaye damuwa. Sannan kuma duk inda ka ga dattijo ɗan shekara 70 yanzu a rayuwa, Allah ka tambaye shi baya shan kunu, baya shan, wato zuba kunu ruwa ya sha?
Na'am.
Ka tambaye shi mana ka gani. Wannan shi ne abin da ke ƙarawa.
Na'am.
Waɗansu sukan rayu da kunu ko kuma da koko a gidajensu. Saboda me? Saboda wannan shi ne abincin da suke iya karyawa da shi. Shi yasa za ka ga sun zauna lafiya ba tare da an same su da wata matsala ta rashin lafiya ba wannan Wannan yana daga cikin abin da yake faruwa.
Na'am.
Don haka wato irin waɗannan sauye canje-canjen yanayi suna iya haifar da matsaloli idan ba a ɗauki mataki a kansu ba.
Na'am.
Sannan ka ga ai mun yi maganar mura.
Ƙwarai.
Mura a yanzu idan sanyi ya yi wa mutum yawa za ta iya jawo masa ainihin faruwar mura. Sannan mun yi magana akan wato ciwon gwiwoyi su da alaƙa yawwa ko gaɓoɓi su da alaƙar wannan gaɓar da majina.
Ko gaɓoɓi.
Suna kan samu ciwon numfashi, sarƙewar numfashi saboda matsalar huhu da yake samun matsala. Akan samu matsalar ƙwaƙwalwa, akan samu zautuwa ko mantuwa. Kuma za ka ga yanzu ko matsalar iska ce a yanzu mutane aka kawo wa mutum masu ruƙuya sai sun shirya, an shirya.
Na'am. A yanzu.
Za ka ga a kawo maka mara lafiya yana buge-buge, yana shure-shure ko yana kana yi ɗinsa, idan ya natsu to insha Allah in ba sa'a ba in ka ba su addu'a ka je, in dai sun samu kuskure a wannan addu'ar ko su yi ta ba daidai ba ko su tsallake lokaci ba wani ba su yi ba, to sai ka ga wannan ciwon ya dawo.
Wato yana yawan saurin tashi.
Saboda nacin dawowa saboda yanayin da muke ciki na abun nan na canjin sanyi da ake yi.
Na sanyi.
Wannan shi ne abin da yake faruwa.
Na'am. Masu kallo da sauraro, kai tsaye muke tare da Dr. Yakubu Maigida Kachikwu, kuma muna tattaunawa kan yanayi na sanyi wanda a wannan lokaci muke kawo muku shirin kai tsaye. Akwai saƙonni na Salim Zubair Fage, ya ce yana mana fatan alkhairi. Akwai Shu'aibu Ango Dawo ya ce assalamu alaikum, ina yi wa mai girma Dakta Yakubu barka da shigowa wannan gida mai albarka tare da fatan Allah ya mayar da shi gida lafiya. Akwai Abdullahi Sawasa ya ce assalamu alaikum, ina yi wa Dakta fatan alheri. Muna yi maka fatan alkhairi mu ma da fatan kana jin daɗin kasancewa tare da mu. To Dakta, akwai waɗansu wato cutuka ko kuma hanyoyi da ake iya bi wajen magance cutukan da ake iya kamuwa da su a irin wannan lokaci?
Eh, shi ne. To na farko dai in ka ɗauki abin da Hippocrates ya faɗa shi ne Abu Qarat.
Na'am, kamar ciwon gaɓoɓi a ce kenan ko? Na'am.
To su suna ganin shi ita misali matsalolin sanyi gaba ɗayansa in an tattara shi yana da alaƙa da matsalolin canjin ruwayen ciki ko ruwayen jiki.
Na'am.
Kowane jiki na ɗan adam yana da ruwaye guda huɗu. Akwai ruwan jini, akwai ruwan majina, akwai ruwan maƙarmama, akwai ruwan gurbin saifa.
Na'am.
Waɗannan ruwaye guda huɗu to su ne idan sun gurɓace za su iya haifar da kowace irin matsala a cikin jikin mutum.
Don haka su sai su shi Hippocrates sai ke cewa to in an samu irin wannan matsalar, musamman yanayin sanyi ya zo, to mutum ya yi ƙoƙarin daidaita waɗannan ruwayen. Wannan shi ne abin da ya kamata ya fara yi.
Ta yaya mutum zai iya daidaitawa?
Ya danganta ga irin gurɓacewar da aka samu. Idan misali gurɓacewar da ta faru ɓacin ciki take sawa da rashin narke abinci, akwai abin da ya kamata ka yi amfani da shi wajen daidaita maka wannan. Idan kuma a'a ma.
Kamar me a misali ɓangaren ciki?
Misali, kamar idan misali a ce yawan ciwon ciki ake yi,
Sai mutum ya yi yaya?
To sai ka duba ka ga me ya haifar da ciwon cikin nan, me ya jawo? Shin ɗaya daga cikin waɗancan ruwayen ne ya gurɓace? To me za ka yi? Shi ne ko ba shi ba ne? Shin me za ka gane? Shin kana yawan samun hutu, tusa kenan? Kana jin ƙugunka yana ciwo? Ka gani?
Na'am.
Kana jin cikinka na ciwo ɓari ɗaya? Sannan kana jin wani abu ya taso maka kamar ƙwarnafi ya taso ya koma? Ko kana jin kamar ƙwaƙwalwarka wani lokaci ka riƙa jin ka samu kanka cikin wani mawuyacin hali? To a nan ake iya ganewa. Wani abun za ka ga idan abin ya faru, za ka iya ganin alamar da ka gane cewa ga alama da kake fama da ita tun kafin abin ya zo ya tabbata. Wannan shi ne babban abin da ake so mutum ya lura da shi, ya duba don ya ga ya zai magance waɗannan abubuwa ɗin. Wani abun za ka ga yanzu misali kamar wata da aka faɗa min ɗazu cewa ita kawai za a kawo min ita ne saboda da an je asibiti an mata an treating ɗinta, in ta dawo gida ko yaya zazzaɓi ya kama ta, in ta yi wani yuwu ta faɗi, to in ta je sai asibiti an ƙara mata jini kamar leda 3 ko leda 4.
To zubewa yake nan?
In ta zube ta faɗi sai ta yi wannan, sai an ƙara jini. Ya ce yanzu haka ɗin nan an ƙara jinin jiya, an ƙara yau, gobe ma za a je a ƙara. Shi ne sai wani ke ce musu kawo min yarinyar nan, zai za su same ni take gaya min. Na ce musu to yaya yanayin faɗuwar yake? In ta faɗi me take ji? Sannan kuma idan me ake mata take tashi? Magani suke bata ko haka kurum sai in ta ga dama sai ta tashi kawai ta warware gaba ta cigaba da harkokinta? Duk wannan abin da ya kamata a tambaye su ne.
Na'am.
Sannan kuma suna mata addu'a? Idan suna addu'a me suke karanta mata a addu'a? Shin idan suka fara addu'a abin yana dainawa? Duk ya kamata a tambaye su wannan. To sannan kuma cikin nata ina ne yake fi ciwo, saman cikin ne? Saman cikin daga hagu ko daga dama? Ƙasan cikin ne daga hagu ko daga dama? Tsakiyar cikin ne daga ɓangaren ina, dama ko hagu? Waɗannan su ne ya kamata a fara yi wa mutum tambaya akan wannan, sannan sai kuma a san akan me za a ɗora shi ya yi abu. Akwai yanzu misali kamar shi ƙarin jinin, an ƙara mata jini a ce sau leda kaza, an yi leda kaza ko, amma kullum kullum in za ta zazzaɓi sai jini an janye shi.
To.
Kaga dole ana buƙatar bincike, shin ba mutanen ɓoye a cikin harka ɗin? To Suna janye jini a jikin mutum.
Suna shanye jini?
Suna inna shaiɗana yajri min ibni adam, haka manzon Allah ya faɗa. Tunda shaiɗan yana yawo a cikin jikin ɗan adam a hanyar jini, ka ga ashe kenan
Zai iya, tunda yana da alaƙa, yana da wannan da shi.
Yana da alaƙa Wannan shi ne abin da ya kamata mutane mu gane.
Na'am. To masu kallo da sauraro, kai tsaye tare da ku. Kai tsaye muke tare da ku ko kuke tare da mu a daidai wannan lokaci. Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma idan kun kira, muna tare da Dr. Yakubu Maigida Kachako, wanda muke cikin wato tattaunawa da shi kai tsaye a cikin wannan shiri kuma a daidai wannan lokaci yadda yake. Muna tattaunawa akan al'amuran da suka shafi wato yanayi na sanyi da kuma tasirinsa a jikin ɗan adam da kuma wato irin wato matsaloli da mutane suke iya fuskanta ko samu a irin wannan lokaci.
A daidai wannan lokaci kuma za ku iya kasancewa tare da mu idan kun tuntuɓe mu akan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911 domin yin tambayoyi akan wato batun da muke tattaunawa. To Dakta, a yanzu a halin da ake ciki na yanayin sanyi, shin mene ne ya fi kamata mutane su yi ko su gujewa domin kiyaye lafiyar jikinsu?
To, na farko dai ya kamata mutum ya zama yana tsara abincinsa, tsara abin shansa, da tsara makwanci, da tsara barci, da tsara farkawa daga bacci, da tsara shaƙar iska, da tsara
Shaƙar iska ma sai an shaƙa?
To yanzu idan kullum kana shaƙar iska mai guba, ko da wani lokaci kake shaƙa ta, ai ka ga akwai matsala. Eh? To dole sai ka tsara shaƙar iska a ce abin nan. Wannan shine sai mutum ya tsara wannan, sannan kuma ya tsara, sai a samu walwala da bin doka. Ibn Qayyim ya ce waɗannan abu su ne kiwon lafiya. A cikin Tibbun Nabawi haka ya ce.
Na'am.
Da haka kaga ashe akwai buƙatar mutum ya zama idan an wayi gari, inda safe ne da yake an fi samun sanyi da safe, to in zai ci abinci ya ci abin da yake mai ɗabi'ar zafi. Yawwa. Ko ya sha abin ɗinsa, shayinsa da zuma ko da suga, inda gwargwadon hali. Ko ya sha ruwan ɗumin ma in bai da kuɗin suga, ko da mazarƙwaila. Sai mutum ya sha kayan shi. Saboda ai ka ga shi ita mazarƙwailar zafi, duk abin da mai zaƙi ai ka ga zafi ne. Sai mutum ya ci wannan. Sannan in da hali ya ci nama. In bai da hali kuma sai ya rabu da nama, sai ya ci wani abu daban.
Sai ya haƙura.
Sai ya haƙura. Ka gani? Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya kiyaye. Sannan tsara sha'anin abinci. Mafiya yawa a wannan lokacin ko da a kimiyyar zamani sun fi son ka ci, za ka ɗan nisanci carbohydrate.
Na'am.
An fi son abinci wanda yake mai, wanda ake ce mai abincin darɓa.
Wato abinci mai gina jiki
Darɓa.
Na'am.
Wanda shi ne carbohydrate. Sannan ka mai da hankalinka wajen cin protein.
Mai gina jiki kenan.
Yawwa, eh. Wancan darɓar zaƙi, wannan kuma darɓa ta me ake cewa kuma kamar maiƙo, ya danganta ga su masu masana Hausa da suke fassara.
Na'am.
Saboda haka an fi son mutum ya riƙa cin protein a wannan yanayi.
Na'am.
Sannan kuma mutum ya kiyaye duk abin da yake mai, wato in yana ɗauke da laima kamar cucumber haka, sai mutum ya kiyaye cin cucumber da lokacin da ake sanyi. Kamar kankana, sai mutum ya kiyaye ta ita ma lokacin
Ita ma kankana ba a son mutum ya riƙa.
Eh, sai mutum ya kiyaye ta. Haka ba zai tsaya ya mai da hankali ya ce kullum ya sha kankana ba. Da ai ka ga lokacin da muke cewa a sha kankanar, lokacin zafi ne.
Na'am.
Sai mu ce mutum ya sha kankana. Amma kar mutum ya damu da cewa sai ya sha faro-faro a yanzu. Saboda ba lokacin sa ba ne.
Na'am.
Haka zai dinga ganin, ya dinga tunanin zai iya cin shinkafarsa mai da yaji. Zai iya shan dafaduka idan an sa mata kayan ƙanshi an daidaita.
Na'am.
Duk wannan zai iya amfani da su don ya zama ya ba kansa, ya sama wa kansa ɗumi na asali shi ma wanda zai iya ci gaba da ainihin rayuwarsa. Sannan kuma ana buƙatar motsa jiki.
Eh, a yanzu.
A yanzu ana buƙatar motsa jiki. Rashin motsa jiki shi ke jawo kasala. Yawwa, to yana da matuƙar muhimmanci mutum ya zama yana ɗan motsa jiki.
Na'am.
Kuma za ka ga mutum ya daɗe a kwance, to in ba tashi ya yi ɗan motsa jikin ba kuma sai ya zama jikin ba zai ware Yadda ya kamata ba.
yadda ya kamata. Na'am.
Wannan shi ne, idan mutum yana tari sai a samu kimba da citta, wala Allah ana iya samun sassaƙen abin nan marke, a tafasa su sai a yi shayi da su.
Na'am.
Wannan shi kenan. Ya ga dama ya iya sa ɗan zumarsa a ciki ko kuma ya sa ɗan sugansa a ciki, amma ya sa tamtam a dafa da shi.
Eh.
Sai ya riƙa ɗan jin ɗan yaji yaji, zai ji kamar maganin tari ne mai yaji in ya dafa wannan.
Na'am.
Zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen sa. Sannan ganyen gwaiba na ɗaya daga cikin abin da ya taimaka mishi wajen buɗe masa ƙofofin hancin shi. Sannan ƙirfa, abin da ake cewa ƙirfa na shayi. Duk yana da kyau mutum ya yi amfani da shi wajen magance. Hatta na'ana'a ma da ake sha shi ma na ga wasu malamai suna cewa za a iya shan na'ana'a, shayin na'ana'a a irin wannan lokacin.
Lokacin sanyi.
Eh, lokacin sanyi ƙwarai da gaske. Duk wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya kiyaye, ya tsaya ya lura da abin da zai ci wajen tsara abincin shi ƙwarai da gaske.
Na'am.
To Dakta, mun riga fa mun cinye lokacin.
To.
Har ya riga ya
Yau ma ba a samu
masu kira ba, ba mamaki ko dan ba mu sanar da wai cewar za a wani Ba mamaki.
cewa za a yi gaskiya ne, gaskiya ne.
To ban san menene saƙonka ko abin da za ka gargare da shi ba, musamman a wannan lokaci da na san za ka so ka bayyana ƙila yadda za a iya same ka, tunda shirin za a iya kallon sa kowane lokaci. Za su ce to mun riga ba mu tara mun yi tambaya ba, wani kuma zai ce to ta ya zai samu dakta?
To idan akwai tambayar za a yi, Ana iya kiran 08036420792, 08036420792.
Ya tuntuɓe shi ko ya masa tambaya a kai.
Wannan shine lambar za a same ni. Ko kuma a same ni a Hotoron Fulani, Ramin Kwalabe, bayan gidan mai na Mega Station. Da an tambayi gidan mai gida Kachako a cikin birnin Kano, za a samu wannan gurin insha Allah, kuma za a same ni a gurin, musamman ma a ranakun Lahadi da yau Litinin da kuma gobe Talata, duka ana samu na a wannan wuri in Allah ya yarda.
To muna godiya, dakta.
Kuma za an kai Juma'a ko Asabar, sai dai a same ni a Kachako. Yawanci waɗanda suka fi kusa da Kachako za su iya zuwa ranar Asabar su same ni a can. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske da bada gudunmawa a cikin wannan shiri.
Kuma wani abin da zai baka kuma abin hatta matsalar miyagu ta fi samu a
Miyagu kamar mayu?
Maita. Cutukan maita dan ko shi ne Asabar shekaran jiya ko?
Na'am.
Ko shekaran jiya an turo min kes ɗin maita daga kotu a Bauchi. Har Kachako suka zo. Da an ga mutum biyu ana zargin cewa an kama wani, ai wani ne ya kama su, su biyu mata. Da haka an zo da wanda ake zargin su wanda aka ce an kama su ɗin, an kama su gaba ɗaya, aka ce ga nan kotu na neman mu warware mata bisa ga tsari na addini. Shi ne muka zo muka yi wannan binciken, za mu rubuta kotu rahoton abin da muka samu, na ita kuma kotu ta hukunci. Da yawa mun shi muna samun irin wannan, a wannan yanayin an fi samun irin wannan matsalar da ke faruwa. A wannan yanayin da ake cikin sanyi, an fi samun wannan matsalolin na jifa da canza canza maganar maita a wuraren da suke samun wannan matsala kenan.
Na'am. To muna godiya dakta, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Yakubu Mai Gida Kachako kenan da muka kasance da shi tsawon sa'a guda a wannan shiri mai albarka kuma a wannan rana. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri kuma kun ji hanyoyin da za ku iya tuntuɓar sa domin yin tambayoyi akan al'amuran da muka tattauna a wannan rana da ma sauran batutuwa ko matsaloli da kuke iya fuskanta a wato jikinku ko rayuwarku, domin warware muku waɗannan matsaloli. A madadin dukkan waɗanda suka sada mu da ku da wato waɗanda suka sada mu da ku baki ɗaya da kuma wanda muka kasance tare da shi a wannan shiri mai albarka, Dr. Yakubu Mai Gida Kachako. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani shirin idan Allah ya yarda, da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Salam.
Kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir, na san a fannin kikin yo fice. Hauwa Shehu Adam, na gaida ke a baki cece kuce. Ahmad Murtala Ibrahim, aikin ka tsaftace. Kun zama 'yan baiwa hakika masu tarin nazari. Matashiya TV da ku ne kullum take alfahari. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani.